Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya kare dukkanin ɓangarorin addinin ƙasar, don haka babu yadda za a yi gwamnati ta zalunci wani ɓangare. Babban jami'in diplomasiyyar na Najeriya ya bayyana haka ne a jiya Talata a birnin Berlin na ƙasar Jamus a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai dangane da gargaɗin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na yiwuwar ɗaukar matakin soji kan Najeriya muddin ta gaza daƙile kisan kiyashin da ya ce ana yi wa mabiya addinin Kirista a ƙasar. Gari kaɗan daga cikin kalamansa.
Nigeria's constitutional commitment to
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da 'yancin gudanar da addini da bin doka. Saboda haka duka amsoshin suna ciki, kuma wannan shine manhajinmu. Sannan wannan shine abin da ke tabbacewa babu yadda za a zalunci wani ɓangare na addini da taimakon gwamnati ta kowane hanya ko tsari ko mataki. Gwamnatin tarayya ba za ta yi haka ba, ko ta jiha ko ma ta ƙananan hukumomi. Ba zai yiwu ba sam. Haka dokokin suke cikin kundin tsarin mulkinmu, kuma duk amsoshin suna cikin wannan. Kuma abin da muke ƙoƙarin fahimtar da duniya shine bai kamata mu samar da yanayi mai kama da irin yadda ake ciki a ƙasar Sudan ba. Najeriya tana da yawan mutane miliyan 230, ita ce ƙasa mafi girman demokradiyya a nahiyar Afirka, kuma mafi girma a nahiyar.
Democracy on the African continent is the largest country on the continent.
Ministan harkokin wajen Najeriya kenan. To, ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana cikakken goyon bayanta ga Najeriya sakamakon barazanar kai mata hari da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Mai magana da yawun sashen da harkokin wajen ƙungiyar ya ce suna sane da kalaman da Amurka ta yi game da Najeriya, kuma suna bayyana cikakken goyon bayansu ga daukacin al'ummar Najeriya da suke fuskantar waɗannan matsaloli na tashe-tashen hankula. Wannan dai na zuwa ne yayin da ita ma China ta gargaɗi Amurka game da shiga harkokin cikin gidan Najeriya bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya barazanar amfani da ƙarfin soji kan ƙasar mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka bisa zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. To, a jamhuriyar Nijar kuwa mutane biyu ne suka rasa rayukansu sanadiyar ƙonewar wata karmai, lamarin da shaidu ke cewar ya wakana ne sabida yadda jami'an kwastam ke ƙoƙarin kama tankar da ake cewa ta fito ne daga Najeriya. Sai dai a cewar Sandales Awaisu, shugaban ƙungiyar 'yan ruwa-ruwa da ke sana'ar shigar da mai a ƙasar ta Nijar, ya ce ya zama wajibi a gudanar da bincike don hukunta masu laifi wajen haddasa wannan haɗari.
Shi dai Alhaji, Allah ji kanshi, Allah mai rahama, kowa ya san shi mutum ne mai bin dokokin da aka dora akan aikin mu, duk da ba kan doka muke ba. Ya huta aiki irin yadda muka saba, doko mai daga Nigeria ne mu kawo shi Niger, wanda ya zamance kasuwancin mu. A hanyar shi ta dawowa sai suka gamu da kwartashi na gwamnan jiha, an ce ya tafi ziyara aiki can wajen. To cikin su akwai karen duwan yana ɗauke da wani duwan a cikin mota, sai ya biyo shi. Ganin ya biyo shi kuma ya taka mota suka taho. Yanzu suna cikin gudu har suka hayo kwalta. An ce yana buga mishi mota, ta buga mishi mota bai tsaya ba, har taye shi guda kotan direba ta mutu. Sun zo wannan gari da ake kira Soma, tunda iya gudu ne na ceton rai da dukiya, ko da ya bigi kasis motar ta yi sama wurin saukowa, tunda taya guda babu iska, ya ta saki hanya ta kama da wuta. Kuma da shi da ɗan shi ne a cikin magidanci, uban iyali, yana da mace huɗu da ɗiya 20 da wani abu. A gani kenan abun ya kamata hukuma ta duba ta sa ido. Wannan abu bai kamata a bar shi ta yi haka nan ba, tunda aikin shi ne ya tsere, ka dangana ka bar shi man gobe ya dawo.
Shugaban ƙungiyar 'yan ruwa-ruwa da ke sana'ar shigar da mai Nijar kenan. Kotu a jamhuriyar Nijar ɗin ta aiki da wasu 'yan jarida uku gidan yari na Kulu da ke da nisan kilomita 30 daga birnin Yamai bayan da ake zarge su da ƙoƙarin tunzura jama'a a yayin wata muhawara da gidan talabijin na Sarauniya ya shirya. Tun dai ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan jaridu, ciki har da Reporters Without Borders, ta ce ta damu matuƙa da kamen da ake yi wa 'yan jaridu a ƙasar. Kotun tsarin mulki a Ivory Coast ta tabbatar da nasarar da shugaban Alassane Ouattara ya samu na wa'adi na huɗu bayan da ya samu kashi 89.77 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen. An dai gudanar da zaɓen ne a ranar 25 ga watan da ya gabata ba tare da jagororin 'yan adawa ba irin su tsohon shugaban ƙasar Laurent da kuma Tijjani Cham, waɗanda kotu ta soke takararsu. Tuni Ouattara ya wallafa saƙon godiya a shafinsa na X bisa ga goyon bayan da jama'ar ƙasar suka bashi. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce jami'anta a Chadi na shirin karɓar ƙarin mutane aƙalla 120,000 da ke tserewa sanadiyar yaƙin da ake yi a Sudan. Anthony Akumu Aboji, mataimakin shugaban hukumar ta UNHCR da ke kula da ƙasar Chadi, ya ce yanzu haka suna da tabbacin cewa akwai dubban mutane da suka tsere daga Alfashir kuma suna kan hanyar tsallakawa zuwa Chadi don samun mafaka.
Mutane na tafiya ne kawai cikin dare, kuma ba tafiya suke cikin mota ba, tattaki suke yi da ƙafa, wasu cikin amalanke, saboda haka tafiya ce ta sannu-sannu, za su iya kwashe aƙalla kwanaki 10 kan hanya. Don haka, mai yiwuwa mu fara ganin rukunin farko na 'yan gudun hijira nan da kwanaki 5 ko 6 masu zuwa. Muna buƙatar aƙalla dala miliyan 52 domin ayyukan agaji ga 'yan gudun hijira kimanin 120,000 da muke tsammani za su isa nan. Don haka a yanzu lokaci ne na tanadin matsuguni da kuma dukkan tanade-tanade da abokan hulɗarmu. Wannan aiki ne da muke yi kai tsaye da gwamnatin Chadi da kuma dukkan abokan hulɗarmu da ke da ruwa da tsaki a kula da al'amuran 'yan gudun hijira.
Anthony Akumu Abuji kenan. Gwamnatin Tanzania ta gargaɗi al'ummar ƙasar da kada su yada hotuna ko bidiyon da ka iya haifar da rikici a ƙasar sakamakon sake dawo da intanet bayan katse shi na tsawon kwanaki 6 da aka yi sanadiyar zanga-zangar da ta ɓarke ana tsaka da gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. An zaɓi Zohran Mamdani mai shekaru 34 a matsayin magajin garin birnin New York na Amurka. Wata gagarumar nasara da matashin mai ra'ayin gurguzu ya samu, wadda zai kasance mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa riƙe wannan mukami a cikin sama da shekaru 100 da suka gabata. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
A wata nasarar da ɓangaren masu ra'ayin gurguzu na jam'iyyar Democrat ta samu, Mamdani ya doke tsohon gwamna Andrew Cuomo da Curtis Sliwa ɗan jam'iyyar Republican. Yanzu dole mayar da hankali akan bukatun wannan birni mafi girma a Amurka da kuma cika alkawuran da ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓe, waɗanda masu suka suka bayyana su a matsayin tamkar ɗaukar dala da gammo. Da wannan nasarar, ɗan jam'iyyar Democrat ɗin mai ra'ayin gurguzu ya kafa tarihin zama musulmi na farko kuma ɗan asalin kudancin nahiyar Asiya da ya taɓa zama magajin garin birnin New York. Zai kuma zama magajin garin birnin mafi ƙarancin shekaru a cikin sama da shekaru 100. Mamdani yana fuskantar caccaka daga 'yan jam'iyyar Republican, cikin su har da shugaba Donald Trump, wanda yake kallon sa a matsayin wakilin jam'iyyar Democrat, yana mai bayyana shi a matsayin mai ra'ayin kwaminisanci duk da ikirarin da ya yi na kasancewa mai sassaucin ra'ayi. An samu fitowar masu zaɓe mafi yawa a cikin sama da shekaru 50, inda fiye da 'yan New York miliyan 2 ne suka kaɗa ƙuri'a, kamar yadda hukumar zaɓen birnin ta bayyana.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce an damƙawa jami'an Red Cross gawar ɗaya daga cikin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su, wanda hakan ke cikin yarjejeniyar da suka cimma a tsakanin su. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce gawar na hanyar isa. Wasanni kenan, kuma kai tsaye muna tare da Coach Michael Kuduson. Barka da safiya.
To, barka da warhaka, Kamis.
Na'am.
To, jiya dai an fafata a gasar zakar nahiyar Turai.
Kwarai da gaske.
Daren Talata kenan, inda Liverpool ta samu nasara a kan Real Madrid da ci 1 mai ban haushi. Wato kuma kamar yadda muka yi bayani jiya, kocin Liverpool ɗin daman ya ce shi zai tarbi Trent Alexander-Arnold, watan zai masa tarba ta musamman, amma bai san yadda 'yan bayan tawagar ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din za su yi ba, kuma hakan aka yi.
magoya Gaskiya ne.
Saboda duk ƙwallon da wadda aka mai gurbinsa da shi ya taɓa, ko daidai ko ba daidai ba, sai kaga ana mai tafi, ana mai ihu, kuma Trent Alexander-Arnold aka yi ta mishi tofin alatsi ne, abinda bai yi daɗi ba ko kaɗan.
Gaskiya
ne. Dai an buga wannan wasa an tashi ci ɗaya mai ban haushi. Jiya kuma Arsenal ta samu ta lallasa Slavia Prague da ci 3-0. To
Arsenal dai ta ci gaba da Zuba ƙwallaye ba tare da kuma ta amince an saka mata ƙwallo ba.
Sosai, ta kafa tarihin da ta taɓa kafawa shekaru 122 dai da suka gabata. Inda ta buga wasanni takwas a jere dukkanin gasanni ba tare da an saka mata ƙwallo a raga ba. To ta cimma haka ne a wasan gasar zakarin Turai wanda ta lalasa Slavia Prague ɗin, kamar yadda muka yi bayani a dalilin Talata. To ya kai ta saman teburin gasar Turan da lashe wasanni huɗu daga cikin huɗu da ta buga.
Na tana mataki na biyu yanzu da maki 10.
To Mikel Merino, wanda ya mai gurbin Victor Gyökeres, shine ya ci ƙwallo biyu a wasan bayan ƙwallon da ɗan wasan gaban Ingila Bukayo Saka ya saka daga bugun penalty. To Arsenal, wanda ta saka watan Max Dowman mai shekaru 15, watan shine dan wasan mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa buga gasar zakarin nahiyar Turai.
Ya kafa tarihi shi ma irin nashi.
Ta lashe wasanni 10 da ta buga a baya bayan nan ita Arsenal din a jere kenan, abin da ya sa ta gagari 'yan wasan Prague a filin su na Fortuna Arena a jiyan. To sai dai kusan ƙarshen wasan wata barazanar ta taso ta hana Arsenal din sake kafa wannan tarihi na buga wasanni takwas a jere ba tare da ƙwallo ta shiga ragarta ba. To amma sai na'urar VAR ta kashe penalty da ake tunanin an samu, lamarin da ya sa ta sake kafa wannan tarihin da ta kafa a 1903.
Na'am, to yanzu za mu jira mu ga shin ko za ta ɗora akan wancan tarihi nata na baya, shine abin da za mu jira.
Ƙwarai, ta kafa wani tarihi. To za a buga wasanni yau a gasar zakarin nahiyar Turai, inda Barcelona za ta fafata da Club Brugge a ƙasar Belgium, Karabakh tana karɓar bakoncin Chelsea, Man City a gida za ta fafata da Borussia Dortmund, sai Newcastle da Athletic Bilbao.
To Michael Kuduson, muna godiya. To madalla, to kamar yadda dai aka sani, dambarwa na ci gaba da kasancewa tsakanin Najeriya da ke nuna cewar ɓangaren tattalin arziki na Najeriya ya samu koma baya. Kan haka, Rukaya Abba Kabara ta tattauna da masanin tattalin arziki Miƙati, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Shu'aibu Miƙati, ana hasashen cewa kasuwar hannayen jarin Najeriya ta faɗi ƙasa warwas, abinda wataƙila ke da alaƙa da barazanar Donald Trump na kaiwa ƙasar hari. A matsayinku na ƙwararru kan tattalin arziki, yaya kuke kallon wannan batu?
A kusan duk shekaru da suka gabata, idan shekara ta kusan zuwa ƙarshe, yawancin masu saka hannun jari sukan sai da kadarorinsu don ko su yi bikin Kirsimeti ko New sabon shekara ko wasu ababe irin wannan. Na biyu kuma, gwamnatin Najeriya ta ɗauko wani tsari na cewa shekara mai zuwa za ta aiwatar da wata sabuwar doka ta karɓan haraji na riba, wanda ake tunanin a karɓi kashi 30% na kowane riba naira ɗaya da wani ya yi ciniki ya samu a Najeriya. Sannan bugu da ƙari, sai aka zo ga shi shugaban ƙasa na ƙasar Amurka mai girma Donald Trump ya kawo wannan bayani na cewa a'a, ai gwamnatin Najeriya tana yin ko oho ana kashe 'yan uwanmu mazauna Najeriya mabiya addinin Krista.
To yaya za ka fayyace ainihin halin da Najeriya ke ciki a yanzu haka a fannin tattalin arziki, la'akari da yanayin da aka tsinci kai?
Babu shakka gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana cikin tsaka mai wuya, saboda abin ne zai zama mana gaba kura baya shiyaki. Shin yanzu zai yiwu a ce mu taka birki yadda muka yi nisa da tattaunawa da wannan ƙungiyar BRICS, ko kuma yadda muke ta samun basussuka masu rangwame daga ƙasar China, ko kuma yadda muke samun wato galaba da taimakon da akan samu daga ƙasar Faranshi, don saboda Amerika ta ce za ta taka mana birki ko za ta afka mana? Ƙasar Amurka wata irin ƙasa ce ana tafiyar da mulki ta salon wato neman wanda zai maka jagora ya je yana taimakonka wajen rarrashi da ba da baki da kuma fafa ana ƙoƙarin a ɗaukaka ko a haɓaka bayananka, abinda muke kira a turance lobbying kenan.
Idan haka ne, anya kuwa babu wata ɓoyayyar manufa a barazanar ta Donald Trump?
Wasu masana suna ganin Bayanan ma da ya fito daga bakin shugaban ƙasar Amurka ba wani abu ba ne, wata barazana ce kawai da ake tunanin ya za a yi a faɗo ko a yi mana farmaki don awa wuri wasu daga cikin ma'adananmu, man fetur ɗinmu, gwal ɗin da Allah ya bamu. Wannan su ne wato shi shugaban ƙasa Donald Trump ya ga ya kamata ya samu wani hanya zai iya samu ya shigo ƙasar Najeriya, ƙasar Amurka ta kwashi abin da za ta kwasa. Ba magana ne ta kashe Kirista ba, don kashe Kirista ne ana kashe Kirista a ƙasar Israel a wajen yaƙin da ake. Me yasa ma suka damu? Shin ya kamata a ce su damu ne da kashe Kirista ko kashe ɗan adam? Shin a Asiya, ƙasar da ake da resinga, ai ana kashe musulmai, me yasa bai magana ba a kai?
To muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Shu'aibu Miƙati.
Tattaunawa kenan tsakanin Rukaya Abba Kabara da Alhaji Shu'aibu Miƙa.